Izala iskanci ne, iya shege ne, ba mai yin ta sai ɗan iska. A ba za mu mai da martani ba, ga iskancin da suke a fili muna gani.
Wannan wani casu ne na maulidi wanda mata suka gabatar da rawa ta sheƙiɗanci a wajen bikin maulidi na 'yan ɗariƙa.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ci karo da wani bidiyo inda aka nuna wani matashi yana zagi tare da ƙage da ƙazafi ga wasu daga cikin manyan malamai. Malami na farko da na ci karo yayi wa ƙazafi shine Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, inda ya kira shi da kwarto saboda kawai malam yana wato yin magana akan mata. A inda ya kalubalanci malam ya faɗi maganganu na rashin mutunci wanda zagi ne, zub da mutunci ne, wanda hakan ya saba dokar ƙasa. A ƙasa irin tamu ta Najeriya, wani mutum ya fito da sunan yanci ya zagi wani, ƙasa bata ba da dama ba. Dole wannan matashi da ya furta waɗannan kalamai a saurari maganganunsa, kuma waɗanda suke da faɗa aji daga cikin mahukunta su gaggauta ɗaukar mataki a kansa game da abin da ya furta.
Da suke so a sai musu waya ta status, ta ɗauki hoto, ta sa status ɗinta, ta gyara kwalliyarta, ta yi kaza, tana riƙe waya mai tsada. Ka duba duk inda kaga yarinya budurwa mace, sai in dai da waya babba a hannunta, sai kaga tana kaɗa wayan nan, sai kaga tana wani abu da ita, yadda kaga shaidanu haka suke.
Kamar yadda kuka sani, kowane irin ɗan izala da irin jarrabarsa da Allah subhanahu wataala yake. Shi kuma wannan Allah ya jarrabe shi da san mata, kwarto. Yau ya ce wacce yarinyar kaza, wacce yarinyar kaza, wance ta yi kaza, ka je kaza kaza kai kaza. Bai ka da aiki sai maganan mata, mayan mata, a mata za ka kare. Kwarto. Wance ta kira ka ta ce maka kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, ke wance kaza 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 kaza. Kai dai duk wani abu na mata in ana so a sani a zo gurin ku. Da kai da wancan ɗan uwan naka mai cewa yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda, mai cewa me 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 kaza, duk wani harka ta mata dai in dai ana so a sai ka ce kawalai. Ya kai kuka san wannan sirori na mata haka? Haba dan Allah dan annabi, babu daƙiƙai jahilai irin masu tsayawa suna sauraron kuna musu taɗin mata. Kai haka zaka kare wallahi tallahi, wancan kaza kwarton.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane da yawa sun yi tagin ɗina game da bidiyon nan na mai kirari. Tun jiya na ga bidiyon, sai dai bidiyo ne na alhini da takaici ganin yadda al'umma suka cire akhlaq a cikin al'amuransu da yawa, musamman a harkar da'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake shine jagoran mu gabaki ɗaya, ya samu nasara a da'awarsa ne, kaso mai yawa nasarar nan ta samu ne ta hanyar amfani da akhlaq. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yabe sama da wa innaka la ala khuluqin azim. Kuma wani waje yake cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu duniya a wani hali, hali na jahiliya, hali mutane suna rayuwa kamar dabbobi. Amma daga cikin abin da ya taimaka wa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine amfani da wannan akhlaq din wurin jawo hankalinsu da kiransu zuwa ga addinin musulunci. Wannan da yawa daga cikin adda'iya namu a yanzu ba su da wannan abun. Saboda haka ba wai dan ka iya karanta Alkur'ani ko dan ka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kadai wannan ya baka lasisin da'awa ba, a'a, ita kanta yanda ake yin da'awan akwai buƙatan al'umman musu koyi yanda ake yin ta domin a samu nasara. Kuma mai kirari, ina mai baka shawara, wato ba gazawa ba ne ka janye wa'annan kalamai da kai, ka goge wannan bidiyo kuma ka nemi yafiyar malam, domin ba ƙaramin gagarumin al'amari ka jawo wa kanka ba. Ba magana bace ta ai wane ma ya ce wa wane kaza, wane ma ya ce wa kaza. Qur'ani ya nuna mana alaikum anfusakum, ku fara duba kawukanku. Wannan shawara ce nake bayarwa. Sannan abu na ƙarshe da nake so na jawo hankalin ƴan uwana a nan shine, wallahi azim, idan kana son ka zauna lafiya, ka yi addini yanda Allah ya saukar, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka je gaban malamai ka zauna a koya maka karatu ka fahimci addini. Dan in ba haka ba, za ka ƙare ne a harmagaga da harigido, za ka ƙare ne wancan ya buga kanka ta can, wancan ya buga kanka ta can, wancan ya buga kanka ta can, ka tsinci kanka a cikin ramin da ba za ka iya fitowa ba. Mafita shine fahimtar addini bisa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. A kowace, a ko me kake, Ba wai magana ce ta ɗan izala ko ɗan ɗariƙa ko menene ba, a ko ina kake ka tsaya ka fahimci addini. Allah ta'ala ya samu dace.
Bayan wannan zagi da wannan cin mutunci da yawa Malam Abdullahi Usman Gadon Kai da wannan kazafi da ya masa, ya koma kuma ya zagi Malam Ja'far da Malam Albani, inda ya ɗauko muryar wani fasiki ya saka yana mai bi yana dariya.
Jafar banza, Jafar wofi, Albanin banza, Albanin wofi. Ana magana annabi sun zagi Malam Jafar, an zage shi. Allah musu albarka da suka zage shi, Allah ya tsine musu da suka zagi annabi. Wannan ana maganan sun zagi annabi, kuna maganan sun zagi Jafaru.
Izala iskanci ne, iya shege ne, ba mai yin ta sai ɗan iska. A ba za mu mai da martani ba ga iskancin da suke a fili muna gani, muna gani suke yi ko ba muna gani suke yi ba.
Karan sirrin dan girman masoyin Kano, in ce da cewar ka ko da bayi sun taru, sai shagabar hama sirri ɗaya mai manzan Allah ba.
Abin na a rayuwa ta ba sai 2014 maulidin ƙasa a Gombe. Tun maulidin ƙasa a Gombe, tun maulidin ƙasa a Gombe.
Na kawo wannan ne don al'umma su yi hukunci da kansu a gane su waye 'yan iska. Wannan baiwar Allah 'yar ɗariƙar Tijjaniya ce, tana ba da labarin yadda ta je maulidin ƙasa a Gombe. A gurin ta ga ana rungumar matan aure. Ita ma wani wanda suke ce mai annabin Gombe ya zo zai rungume ta, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa ne ta ƙiyarta, shine take ba da wannan labarin.
Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu sai suka ce mun ai Maryam mun shigo tun ɗazu muna gidan annabin Gombe. Sai na ce annabin Gombe? Aka ce eh. Sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi an yi ne, ni ma an to za a rungume, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutumin dattijo ne ga gemu ga komai. So I was scared irin, sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su san ni ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, kai ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi. Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi sai na ce mishi ni fa gani ina guri kaza, sai dinga min dariya, sai ce ke dama baki sani ba. Sai na ce wallahi ni ban sani ba. So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina, sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafiyar haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gomben cewa ga matar shi nan yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji ba fulata nan sai tana gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan da fulatanci dai suna ta maganan su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to, sai na kira.
Kuma ma ga wani samfuri daga rawar maulidi ta 'yan ɗariƙa lokacin da suke rairaye suna cakuɗa maza da mata. To fa ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Duk wanda ya ga wannan ya san su waye suke aikata iskanci. Ahlus sunna kamammu ne. Ahlus sunna mutane ne da suke rufe tsiraici, suke hana rawa, suke hana kiɗa.
Ahlus sunna suna nesa daga ayyukan alfasha. Dare da rana su ne malaman da ke yawan fatattaka alfasha. Wataƙila yaƙi da alfasha da Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya yake yi shine yasa fasikai da fajirai suka fara kai masa farmaki. Domin ko 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo ba za su taɓa sassauta masa ba saboda fatattaka su da yake tare da tona musu asiri. Bari mu ci gaba da martani game da abin da wannan wawan yaro ya aikata. Gaba ta gaba shine wato yin hotunan batsa, wato cire haɗa hotunan malaman sunna tsirara ko kuma sanya musu kai na dabbobi.
Haɗa hotunan malaman sunna da ya ta hanyar sanya canja musu fasali zuwa dabbobi shi ma abu ne da ya saba dokar ƙasa da ya cancanci abu wanda ya wannan a kama shi a hukunta shi. Duka barin dawo baya in yi magana akan waɗannan abubuwa filla-filla. Game da batun Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya. Dr. Abdullah ɗaya ne daga cikin malaman sunna waɗanda suke hidimta mata dare da rana, kuma ya sadaukar da lokacinsa domin ilmantarwa da karantarwa. Malami da yake da irin wannan daraja a masa irin wannan zagin, bai kyauta a ce hukuma ta ƙyale wanda ya irin waɗannan kalaman ba, ba tare da ta bi sawunsa ta kamo shi ba. Idan an zagi Aisha Buhari, wani ya ɓatanci ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an kama shi. To wannan shi ya fi cancantar a kama domin malaman addini ya zaga waɗanda su kansu gwamnoni da shugabanni suna mutunta su. Da haka ya kyauta a ce an kamo shi an hukunta shi game da waɗannan kalamai. Kuma yana da kyau Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya nemi haƙƙinsa a wajen wannan fasikin yaro wanda ya masa ƙazafi da waɗancan kalamai miyagu. Ya kyauta a ce Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya nemi haƙƙin ƙazafi da shi wannan fasikin yaro ya yi masa, domin abu ne da za a ƙyale. Kuma ina ba da shawara a sani cewa ba a ɓoye yake ba. Me yasa na ce ba a ɓoye yake ba? Ba wata ƙasa yake ba, yana nan a cikin Najeriya. Idan ku kula, yana saka hotonsa kamar a cikin wancan bidiyo da ya gabata, za ku gan shi a cikin keke napep, wanda ga dukkan alamu yana yin waɗannan bidiyo ne a cikin ƙasar mu Najeriya. Yana da kyau a yi tracking, a gano location ɗinsa, a gurfanar da shi a kotu, a bi haƙƙin waɗannan malamai da yawa ƙazafi ya ci musu mutunci. Kuma abin baƙin ciki, ya yi amfani da sautin wani wanda yake jingina kansa da ilimi, ya zazzagi mutane musu ƙazafi, wanda daga cikin ƙazafin da ya hadda cewa an zagi annabi. Dan Allah ku gaya mana, bayan da waccan mace wannan ta Sokoto, wannan arniya ta Sokoto ta zagi manzon Allah kai mata hukunci, waye ya ƙara zagin manzon Allah a ƙasar nan? In banda wani da aka ce an kashe a Abuja, wane ne shi? Batun magana Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, gaba ɗaya malamai sun ijma'i akan cewa Allah ake bautawa shi kadai, shi kadai ake neman taimako. Manzon Allah bawa ne na Allah. Amma da ke mutanen 'yan siyasa ne, sun siyasantar da abin, suna halatta jinin mutane, suna cewa an zagi annabi. Yayin da babu wanda ya zagi annabin, sai ya zama da cewa su ne masu zagin kenan. Domin matsayin manzon Allah ya fi ƙarfin a yi siyasa da shi. Kawai da ka tsani mutum suka ce ya zagi annabi, shikenan sai ka fito ka ci mutunci, kai zagi, kai kazafi, ka kuma halatta jinin mutane. Da haka ni ina ba hukuma shawara ta fara bibiyar lamarin nan. Malaman da suke ziga irin waɗannan da cewa suke halatta jinin mutane cewa an zagi annabi, ya kamata a bi su, hukuma ta kama su ta musu hukunci. To ma ta farko da hukuma za ta yi musu shine su kawo sautin inda wanda ya zagi annabin ya zaga. Waɗanda suke jingina zagin annabin su kawo sautin. Ba za su iya kawowa ba. Duk abin kuma da za su faɗi wasu kalamai ne da iya abin da za su ce, ko dai su ce an yi rashin ladabi a tasu fassarar, ko kuma su ce ba a magana amfani da usulubi mai kyau ba. Da haka dole ne hukuma ta shiga wannan batun. Idan hukuma ta bar abin ya tafi sakaka, duk wanda ya ga dama sai ya zo da ka bata da mutum sai ka ziga hukuma ka ce an zagi annabi, ka ziga mutane, to fa za ka ziga mutane nan gaba su riƙa tara mutane a hanya suna kashewa, ka haddasa rikicin addini a cikin al'umma. Da haka dole ina ba hukuma shawara ta bibi wannan abin, kada ta shiru ta ƙyale. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma irin waɗannan hotuna da yasa na Sheikh Kabiru Haruna Gombe da sauran malaman addini ba yau suka fara ba. Suna canja halittar Allah ta hanyar yin izgili ga halittar Ubangiji subhanahu wataala, ta yadda za su mai da mutum ya koma dabba. Wannan shi ma ya saba wa addini, ya saba doka ƙasa, ba abu ne da za a ƙyale ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare musulunci da musulmai daga sharrin masharranta waɗanda suke nufin malaman addini da mugun nufi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.